Ina jan hankalin 'ya'yan Hausawa mu riƙe al'adunmu da tufafinmu da sunayenmu. Mun ɗauki alƙawarin za mu ka kawowa labarai na sunannaki da tufafinmu da al'adunmu a wannan TikTok namu saboda 'ya'yanmu Hausawa ku yi alfahari, duk mai tsareci zai ji kunyar duniya. Hausawa, akwai zagon ƙasa da Fulani suke shimfiɗa mana na su ruguza harshen Hausa, amma a cikin dabara. Idan kuka kula yanzu, duk wani malami Bafulatani in zai magana sai ya sa Larabci ko Turanci, suna so su ƙasƙanta harshen Hausa, amma a cikin dabara. Ku kalli mambararruka. Amma kun ga suna ƙasƙanta harshen su? Ba sa yi. Kun ga harshen su shine ƙasƙantacce, wulaƙantacce, wanda ba wanda yake sha'awa ya koyi harshen Fulatanci. Amma harshen Hausa shine mai daɗi, mai sauran koyo. Amma dan tsabar wulaƙanci da ƙasƙanci da ƙiyayya irin ta Fulani akan mu Hausawa, ku kula 'ya'yan Hausawa. Har sai ka ga wani wai burfisor ya fito, jikan ɗan ta'adda mabiya addinin Fodiyanci, izo ice wai Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce. Kun san abin da sa suke faɗar haka? Shi yasa suke jajjefa Larabci da Turanci a cikin harshen Hausa, don so suke yi an aka ci gaba da tafiya a haka, wata rana su ce ai wannan ba harshe ba ne, haɗe-haɗe ne. Abin da suke faɗa yanzu kenan. Mu kula, Fulani miƙiyanmu ne, suna yaƙar mu ta ko'ina. Ba iya kisa suke mana ba, a'a, su ne mana zagon ƙasa a harshenmu da tufafinmu da al'adunmu da sana'o'inmu. Amma yau zan ɗauki harshe da kuma suna saboda in wayar da kan ‘ya'yana Hausawa ku fahimci me ake nufi da sunaye. Yanzu mu ‘ya'yan Hausa in muka sa wa ‘ya'yayenmu sunanmu na Hausa, sai a kai wa ‘ya'yanmu dariya, ana mun sa musu sunan maguzawa. Wai me maguzanci ne? Addini ne fa maguzanci. Ƙabila daban, addini daban. Na'am, mu Hausawa kakanninmu sun yi maguzanci, kuma abin alfahari ne, haka kakannin manzon Allah suka yi maguzanci. Addinin Musulunci ya fito daga tsatson maguzawa. Mahaifin manzon Allah, mahaifiyarsa duka ba musulmi ba ne. To zan fara daga kan sunannakinsu. Sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdulmuttalib. Abdulmuttalib. Sunan mahaifiyarsa Amina. Amina ba sunan musulunci ba ne, sunan Larabci ne. Amma yanzu idan na sa wa ‘yata gaskantacciya ko kuma mai gaskiya ko kuma mai aminci, sai a sa dariya a ce ai na sa sunan arna ko sunan maguzawa. Amma in na ce Amina, sai a ce ai sunan mahaifiyar manzon Allah ce. To mahaifiyar manzon Allah ai ba musulma ba ce, kuma iyayenta suka sa mata Amina. Me ake nufi da Amina? Amincacciya. Mu koma ga wacce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mama Halima. Halima ba sunan musulunci ba ne, sunan Larabci ne. Me ake nufi da Halima? Mace mai hikima, mai dabara, mai iya zama, mai iya juya abu daga mai wuya ya zama mai sauƙi. Hilim, Halima tana da wayan da za ta iya gyara abu daga marar kyau ikoma mai kyau. Tana da hilim, Halima shine ma'anatinsa. Ba musulunci ba ne, Larabci ne. Tunda waɗannan duk wanda in ƙirga muku ba musulmi ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Muhammad ko Ahmad ko Al-Amin ba sunan musulunci ba ne, sunan Larabawa ne. Me isa na ɗauko muku daga waɗannan manya-manyan mutane masu daraja, masu mutunci a idonmu? Saboda manzanmu sallallahu alaihi wasallama shine ika mana musuluncin. To idan ba mu ɗauko abin daga nan ba, ba za mu iya gangarowa har sunan nakinmu ku fahimta don ku yi alfahari da sunanku na gargajiya ba. Kowa ya san mahaifin manzan Allah ba musulmi ba ne, mahaifiyar manzan Allah ba musulma ba ce. To su suka sa masa Muhammad ko Ahmad ko Al-Amin. Me isa? Amincacce, kuma amincin ya tabbata a gare shi. Lokacin da aka haife shi, ai su san annabin Allah suka haifa ba. Mahaifin manzan Allah ya mutu, manzan Allah yana ciki. Mahaifiyarsa ta mutu ta bashi yana da shekara 5 ko 7. Halima ta shayar da shi, baffansa Abu Talib ya riƙe shi.
Khadija bintu Khuwailid ba musulma ba ce, ba magujiya ce. Da ta shiga musulunci bata canja sunanta ba. Kenan in ka sa wa ‘yarka Khadija, ba sunan musulunci ka sa mata ba, a'a, sunan Larabawa ne ka sa mata, domin musulunci ba da suna specifically a ce wannan suna ne na musulunci, babu shi. Umar ba sunan musulunci ba ne, sunan Larabawa ne. Domin Umar kafin shiga musulunci an sha gwagwagwa da shi da manzan Allah, ba irin faɗan da ba a yi ba tsakanin Umar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Hatta kai ta kawo manzan Allah yana sallah yana Allahumma arzikil Islam ba ahadal umarain, domin Umar ne guda biyu, Allah kuma ya arzuci addinin da Umar bin Khattab. Saboda haka mu Hausawa mu riƙe sunan nakinmu na gargajiya. Babu wani suna a ce wannan sunan musulunci ne, babu shi. Kuma ina ƙalubalantar malaman addinin fodiyanci, 'yan ta'adda Fulani, jikokin ƙasar gumin ɗan ta'adda ɗan Fodiyo, su fito su ƙaryata ni. Ai dai musulunci sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka haife shi, ya shekara 40 aka saukar mar da wahayi ko? To, wa isa masa Muhammad? Iyayensa, mahaifansa. Wa isa masa Al'amin, wanda suke tare da shi, saboda amincacce ne manzan Allah, baya cuta, baya ƙarya, baya cin amana, baya alkawari ya karya. Mu koma kan Uthman, Uthman bin Affan. Sunansa Uthman kafin shiga musulunci, da shiga musulunci bai canja ba. Mu koma kan Ababakar. Ababakar sunansa ne tun kafin shiga musulunci, bai kuma canja ba. Saboda haka Umar Siddiq, me yasa aka samu Siddiq? Abubakar Siddiq, afwan, Abubakar Siddiq. Me yasa aka sa masa Abubakar Siddiq? A farkon wanda ya fara shiga musulunci a mata ita ce Khadija bintu Khuwailid, ba ma gujiya manzan Allah ya aure ta. Yana da shekara 25, tana da shekara 40. Abin da yasa nake kawo muku, saboda in mun gama wannan a TikTok za mu kawo muku sunan naki. Mun faro da sunan sahabbai saboda ku fahimta. Idan muka fara kawo muku sunan Laraba da su ma'anatinsa da Hausa, za ku fahimta, duk za ku koma harshen ku na Hausa da sunan nakinmu na Hausa, domin ya fi sunan Larabci muhimmanci. Na san za a karyata, ai kafira ce, ai dama mun ce wa'annan yan bazata ne, Kiristoci suka ɗau nauyinsu, arna suka ɗau nauyinsu. Ƙarya kuke. Za mu fito mu faɗi gaskiyar abin, wanda kuma zai ƙalubalance mu fito ce ƙarya kuke, akwai suna na musulunci. Babu sunan musulunci. Musulunci sunan da ya hana suna wanda zai ƙasƙanta ɗanka, ya wulaƙanta ɗanka. Manzon Allah ce ku kyautata zaɓen sunan nakin ƴaƴayenku. Ba a so ka sa wa ɗanka suna marar daraja, marar mutunci, wanda zai jawo masa rahin sa'a. Saboda haka akwai lokacin da ana tattaunawa irin kamar negotiation, to akwai wani ana ce masa Sa'ab. Ko shi aka je wannan tattaunawar, abin yana ba a samun yadda ake so, sai manzon Allah ya ce a canja masa suna daga Sa'ab ya koma Sahal. Me ake nufi Sa'ab? Mai wuya. To sai aka mai da shi daga mai wuya ya koma Sahal, mai sauƙi. To irin waɗannan sunan naki su ne kawai ba a so, domin a lokacin jahiliya kuna ji ana Abu Jahal da Abu Lahab. A magana ta gaba za mu ɗora akan wannan.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani, abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.